Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da muke ci gaba. Nakadin abin da aka jingina manzo wanda yake mummuna, kamar yadda muka ya gabata a cikin bayanin da suka gabata cewa duk irin wani abin da ake jingina manzon Allah mun barranta, Ahlul Bait sun barranta da su tun kafin nan. Don haka da za mu ga abin mamaki yadda ake nuna, misali za ka ga ɗaya daga cikin halifofinsa, musamman Umar, Abubakar ya shigo a cikin ɗaya daga cikin abin nan, ɗaya daga cikin ruwayoyi suna cewa da ya shigo sai ce garaya shaidan a gidan annabi, a mizmaru shaitan fi baiti rasulillah. Wannan me yake nufi? Wato ha halifa na farko Abubakar ya fi manzo sanin haram, ya fi shi tsoron Allah, ya fi shi takawa. Wannan dufa abin da ake so ana kenan. Na gani? Sannan batun wa'annan da suke rawa mata da maza a masallaci, musamman 'yan mata, lokacin da Umar bin Khattab ya ɗauki dutse, halifa na biyu yana jifan su, sai manzo ya ce da'ahun, rabi da su. Me kenan yake nufi? A nan halifa na farko ya ce gara ya shaɗa a gidan manzo. A batun masallaci halifa na biyu yana jifan su da duwatsu ya kore su, manzo ya daka mai tsaya ya ƙyale su. Wato sun fi manzon Allah tsoron Allah kenan da sunan Ubangiji. Sannan kuma me yasa idan ana wani abu mummuna manzo yana nan ba za a bari ba, amma da halifa na biya za a watse, har manzo ya ce da shi shaidan yana jin tsoron ka ne ya kai Umar? Wato ba jin tsoron manzon Allah su da shi. Banda abubuwa da aka kirkiro domin daga darajar sha'anin halifofi na farko kenan fa, balantana damun su na baya daman, saboda su na Bani Umayya, saboda an san ma fasikai ne, sai aka ringa kirkiro abubuwa ana jingina manzo da a ce shi ma shi ma shi ma. Su kuma na farko tunda babu fasikanci ta su a zahiri, babu wani fasikanci da ya bayyana gare su, shikenan sai aka ringa kirkiro fallarsu akan annabi kan irin wannan abubuwan. Suna kin shaidan, manzo baya kin shaidan. Suna kin molo a gidan annabi, shi baya ki. Suna kin rawa a masallaci, shi baya ki. Sannan duk sanda ma aka yi musu suka yi jayayya kan wani abu da ya yi, Allah sai ya goyi bayan su. Batun sallah munafukai an kirkiro mata kissoshi, batun azumi cewa yana zuwa matan shi a lokacin azumi bayan manzon Allah ya haramta. Ta wannan ba farla bace ga halifa na biyu ma, domin manzon Allah ya haramta, Allah ya haramta zuwa mata da daddare, azumi da daddare. Azumi ya fara hatta da daddare mutum matar shi ada bata halarta gare shi ba. Halifa na biyu yana zuwa matar shi a ɓoye. Sai abin ya dame shi, ya ga yayi sabo da yawa, sai zo yake cewa manzo Allah yayi sabo da yawa, kaza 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 kaza, ina zo matar shi da daddare. Sai aka saukar da aya cewa uhilla lakum lailatas siyam arrafasu ila nisaikum. Wannan ma ba falla bace, wannan yana nufin sabo yayi tuba shikenan. Duk da ana so a ce ai abin nan saboda ai shi aka fa samu wannan saukin, saboda sabon da aka samu wannan sauƙi, wannan ba falla bace shi ma. Banda abubuwa daban-daban, batun asara badarin, batun neman gafara ga munafukai, batun abubuwa daban-daban da ake zuwa da shi, batun sakin matan shi, batun abin nan hijabi, cewa ya takura haikan tsaya wajen da hanyar da mata suke wucewa za su je bayan gida. Wannan ma ba hali ba ne na gari da kuke cewa halifa na biyu kuna ganin shi kamar falla da gari. Nan gaskiya ba falla bace ka ce yana tsaya a hanyar da mata suke zuwa bayan gida. Me ma'anan mutum ya zo yana zama a hanyar da mata suke zuwa bayan gida? Wannan ai kaskanci ne. Sai kawai ka zo ka zauna hanya, mata duk wacce ta wuce kana kallon. Amma yana cewa da Sauda matar manzo Allah, na gane ki Sauda, ta rufe fuskarta, ta rufe jikinta, amma kana cewa mace na gane ki, ina ruwanka da ita, matar kuma annabi. Saboda haka na gane ki. Saboda haka sai aka saukar da ayar hijabi. Amma damani ne nake da al'amari da na wajibta kulle su, sai Allah ya saukar da hijabi. Ayar hijabi ba tana nufin a kulle su a gida ba. Ɗaya daga cikin abin da yake ya rushe wannan magana kenan. Tana nufin su suturta jikinsu, shi ma bai wajibta musu fuska da hannaye ba. Wannan shine ba na abu ne wanda yake da ganin masu ruwa din kasan Ba maki Larabawan ƙauye ne suke da wannan ruwayoyin, sai suke kawo al'adarsu ta ƙauye sai su jingina ta da wannan ruwaya, sai su dangana wa manzo, wal iyaz billah. Saboda haka abubuwa da yawa sosai wanda za mu ga suna abin nan, suna zuwa da siyaki daban-daban domin kawai fifita wasu akan manzo ko kuma nuna cewa sun fi shi ra'ayi mai kyau, musamman ma batun sallah ɗin nan akan munafukai, musamman ma batun asara badarin, musamman ma batun neman munafukai gafara da sauransu. Za mu ga irin wannan abubuwa suna nan bila adadin da aka jingina manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi abubuwan da ba su inganta ba, abubuwan da ba su halatta ba a jingina musu su. Saboda haka idan mun duba za mu ga akwai abubuwa da yawa wanda yake ya kamata mu kawo su, amma ba mu kawo su ba saboda ƙarancin lokaci da kuma rashin lokaci, wanda yake gaskiya suna da yawa matuƙar gaske. Da wannan ne ya zamanto tun da an riga an rushe manzon rahama sallallahu alaihi wa billah, ba zai rusu ba kamar yadda muka ce. An so a rusa shi amma bai rusu ba, domin yana nan daram da rujun suna nan kyam. Su waɗanda suka yi wannan abin sun ɗauki zunubin abin, domin sun ba munafukan duniya da kafiran duniya dama a yau su yi wulaƙanci ga annabi, su yi katun ɗin waɗannan munanan abubuwa da aka jingina masu a cikin littattafai. Kuma aka ƙi yadda a kare annabi, aka so aka fifita kare wannan littattafai akan kare annabi. Saboda wannan abu da ya faru mai abin takaici a duniyar musulmi, za mu ga ya yi muni matuƙa sosai. Kuma daga nan sai aka cimma hadafofi daban-daban. Hadafofin da aka cimma shine duk sanda annabi ya ce a yi wani abu, ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce kada a yi, ko duk sanda annabi ya ce kada a yi abu, ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce a yi, to shi ke wannan sahabin shine daidai. Abubuwa suna da yawa da suka faru a tarihi. Wasu mazhabobin sun gyara, wasu mazhabobin ba su gyara ba. Haddin shan giya, diyar jariri ɗan ciki, sorry, ɗan ciki wanda yake ba haifo shi ba, hukuncin neman izini shiga gida, hukuncin kalala, hukuncin jifin mahaukaci, hukuncin sallar idi sauran da za a karanta, hukuncin azurfa da zinare, kai hatta da hukuncin tambayar Qur'ani da tafsirin Qur'ani, wanda ya tambaya ya halaka ko bai halaka ba, wanda ya tambaya za a dake shi ko ba za a dake shi ba, fatawoyi daban-daban kan sallar janaba, hukunci dangane da mushafin Qur'ani da ko taɓa Qur'ani da janaba ko janaba, kashe musulmi da mamaye dukiyarsu saboda kawai sun hana zakka, canja hukunce-hukunce daban-daban. Daga cikin abu kashe musulmi za mu ga kashe Malami Nuwaira da kwanta da matarsa saboda kawai sun hana zakka, da kirkiro hadisai kan wannan, bayan shine wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Bataha, amma bai fi wata biyu da wafatin manzon Allah kai musu wannan wulakanci wata uku. Sanya dokoki daban-daban, sanya dokoki da suka shafi batun sahabbai daban-daban da matan annabi, wanda Allah da manzo ba san da wannan ba. Allah da manzo kawai littafin Allah da Ahlul Bait suka ban mana, kuma suka sanya musu ma'aunin gaskiya, biyayya gare su ma'aunin gaskiya. Matsalar ta faru a sulhun Hudaybiya, matsalar rubuta wasiyar manzon Allah da hana shi, hajjin tamattu'i, auren tamattu'i, duka biyun nan da aka haramta su. Wato da aka haramta tamattu'i shine auren mutu'a. Batun sallar tarawihi, zartar da saki uku a cikin kalma ɗaya, hana kukan mutuwa, mutum nasa ya mutu hana shi kuka. Wannan abin da ban mamaki, wa ya gaya maka haramun ne kuka ga mamaci? A sai ce Umar bin Khattab ya haramta. Manzon Allah lokacin sa halal ne da lokacin Abubakar da sauransu, amma lokacin halifa na biyu haramta, shikenan haramci ya tabbata. Haramta sallar kasaru da Usman bin Affan, na'am, alhamdulillah, a Malikiya na san a yankin musu akwai sallar kasaru. Hukuncin ridda da dawa cikin addinin musulunci, bidiyoyi daban-daban da aka kirkiro su a cikin addinin nan suna da yawan gaske, wanda idan mun duba su Za mu ga cewa lallai abubuwa ne masu yawan gaske. Wannan kaɗan kenan daga ciki da muka so mu kawo su. Abubuwa da yawa masu yawan gaske suna nan waɗanda idan muka ce za mu kawo su suna da yawa, waɗanda aka fifita wanda halifofi suka yi akan na manzon Allah sallallahu alaihi, sakamakon wannan gurɓataccen tarihi da aka rubuta masa sallallahu alaihi. In Allah yadda, ba zan so, na so in kawo tarihin annabawa, in kawo tarihin manzon Allah sallallahu alaihi, in kawo tarihin wasiyan manzon Allah sallallahu alaihi ɗaya bayan ɗaya, wanda shine shi kadai tarihi ya ishi mutum a duniya, shi kadai tarihi ya ishi mutum. Idan ka san tarihi hakikaninsa da sirrinsa, hadafin tarihi, matsalolin tarihi, abubuwan da tarihi yake banta da su, da abubuwan da alaƙar tarihi da sauran ilimomi, da alaƙoƙin wannan ilimomin da tarihi, tarihin tahalilin tarihi, ko kuma tarihi da ma'anar zamani, ko kuma tarihi da ma'anar hukunce-hukunce, ko tarihi da ma'anar ibra da za a ɗauka daga shi, ko tarihi da ma'anar halaye na gari za a samu, komai yana cikin tarihi. Kuma duk mutane suka jahilci tarihin sun gama yawo, ba komai kai musulmi cikin wannan bala'in da suke ciki ba a yau, kamar yadda muka ce shine sai jahiltar tarihinsu. Inda duniyar musulmi a yau ta san tarihinta, da ta gyara komai, da san tarihinta, da ta kiyaye komai, da ta tafi daidai. Al'amarin mutane ba su kiyaye tarihinsu ba. Kuma Kur'ani mai daraja ba wasa ba ne da ya fifita batun tarihi. Za mu ga kissoshi da yawa cikin Kur'ani a cike yake da tarihi. Saboda mai? Saboda shi ne ya ƙunshi komai, duk wanda darasi yana ciki komai. Insha Allah sai a haƙura da abin da muka kawo na tarihi, amma mun yi alkawari a cikin tafsirin Kur'ani, idan mun fara Kur'ani za mu fassara Kur'ani da ilimomi daban-daban daga cikin tarihi. Za mu ringa nuni daban-daban, jefi-jefi kan abin da ya faru a lokata daban-daban. A yanzu hadafin mu shine nuni ko yaya da ishara, mai bincike sai je bincike. Da wannan nake cewa Allah ya ba mu ladan wannan al'amura, ya ba mu, ya sanya masu tarayya da ku a cikin ladan wannan isar sako, ya kuma ɗaga, ya kuma ƙara annabi daraja da alayensa, wasiyansa, tun daga Ali, Hassan, Hussein, Imam al-Baqir, Imam Zainul Abidin, Imam Baqir, Imam Sadiq, har zuwa na ƙarshe Imam al-Askari, Imam al-Mahdi. Allah ya gaggauta bayanarsa, Allah ya sanya mu cikin mataimakansa, ya kuma ba mu ikon riko da gaskiya duk inda take, ko da ta saba masarramu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.